Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kiwon Kububuwa kashi na 43 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ina fatan kun gane, ya faɗa da ɗan ɗaga murya. Su biyu suka amsa i. Insha Allahu za mu gyara, yaya Walida ta ɗora da hakan. Ita dai Jawahir ta kumbura ta yi fam. Afnan ce ta ɗan murmusa kaɗan sai akan idon shi. Ɗauke kai ta yi, ya ja tsaki ya juya. Ta sake yin murmushi kan ta karasa abin da take duka ta wuce don shiga wanka. Ta samu Jawahir na waya, ganin ta yasa ta saurin katse kiran. Bata kula ta ba ta wuce toilet. Ta san haushin faɗan da ya musu take ji. Duk ba su sani ba dama can su tsarin gidan nasu ba koya musu baccin safe ba. Gwara ma na rana da yake sunna, amma na safe kan ba sa yin shi. Kuma tunda ta iya komai na gida ma ba ta shiga kicin. Kowane aiki idan Aliyu na shara, ita tana girki. Idan ta gama sukan yi wanke-wanke tare. In har ka gama mana aiki ba sa gidan ne, kuma dan babu yanda suka iya ne. Ko da ta fito tsayuwa ta duba kaya. Yawanci kayanta da sun tsufa don sun jima rabon da ta ɗinka sabon kaya. Cikin ɗaya daga cikin dogayen rigunan da maman Khadija ta bata kwanaki ta shirya. Ruwan foda ce sai ta haska fatarta ta yi kyau sosai. Bata yafa mayafin ba sai ta saka hula, ta sake fesa turare kan ta nufi fita. Tana cewa Walida ta same ta a waje. Fitowar ta yi daidai da shigowar ta sosai suka kama hira, ba su jima sosai mama ta fito a shirye. Walida ita ma ta fito. Miƙewa suka yi suka nufi dining. Suna gama zama sai gashi yana sakowa hannun shi riƙe da ƙaramar jaka baƙi. Ya yi kyau sosai cikin shiga ƙananan kaya, sai baza ƙamshi yake. Mama ya sake gaisarwa kan ya ja kujera ya zauna. Ina Jawahir? Ya tambayar ga Walida. Ina ga tana wanka ne yaya. Bai ce komai ba har Afnan ta gama zuba abincin duk suka fara ci, sai dai shi yana zaune yana duba wayar shi. Sama da mintuna 5 ya dubi Walida ya ce je ki kira ta. Wani abu ne ya taso a Afnan hau ya tuni ranta ya ɓaci. Sai dai bata ko ɗago ba ta ci gaba da cin abincinta. Har Walida ta miƙe ta tafi can ta dawo ta dube shi wai ta ƙoshi. Tsam ya miƙe ba tare da ya ce musu komai ba ya nufi ɗakin. Afnan ce ta ajiye spoon hannunta a hankali tana bin shi da kallo. Har ya shige mama ta saukar da kanta tana sauke numfashi. Tana kwance kanta akan fulo duk da a shirye take cikin doguwar riga 'yar kanti. Kanta babu ɗankwali. Jawahir ya kira sunanta. A hankali ta ɗago don ba ta so garin jan aji ta tsinka shi. Me yasa ba za ki karya ba ko saboda na yi miki faɗa? Yanzu a ganin ki daidai ne kina kwance kina bacci uwan mijin da zaki aura tana can kicin tana aiki? Hanci ta ja ba ta ɗaga kai ba ta ce ni ba fushi ne ba. Ina ganin dai bai kamata ka haɗa ni da ƙannenka ka rufe mu da faɗa ba. Ka san fa yanzu ne nake koyon komai. Har yanzu ban gama sabawa ba. Ashe ba za ka yi min uzuri ba? Numfashi ya sauke yana ɗauke idanu daga kallonta. Kin gani ba na son a ce kin zo gidana kin rame, tashi mu je ki karya. Turo baki ta yi bai ƙara cewa komai ba. Ta miƙe ta janyo mayafi ta ɗaura a kanta. Ta janyo wayarta. Har ya nufi ƙofa da gudu ta cin mashi. Sai gashi sun fito a jere. Tsama Afnan ta miƙe ta bar dining in ta koma kicin, bata san me za ta yi a wurin ba. Ta ɗan jima kan ta fito. Mama ce ta dube ta, Afnan wai me kike yi? Na ƙoshi mama. Zo zauna ki ƙarasa abincin nan, bana son jin komai. Kamar za ta kuka gabaki ɗaya ta shagwaɓe. Ta zo ta zauna ta fara tura abincin har suka gama. Ita tana juya spoon ɗin ranta a haɗe. Jaka gefen shi ya janyo ya buɗe wani gida. Ɗan kunne ya fito da shi. Zallar ɗan kunnen gwal ne mai tsananin kyau miƙa wa mama. Mama ga tsarabar ku nan. Ta karɓa da tsananin farin ciki. Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi. Wannan ne karon farko da ta riƙe ɗan kunnen gwal. Wai yau ita ce za ta saka gwal da kuɗin Aliyu ya saya mata. Sosai ta yi farin ciki. Ya fita dogayen riguna guda biyu da baƙi da dark brown ya miƙa wa Walida. Cike da farin ciki ta shiga godiya. Kusan irinsu ya fito ya dubi Jawahir gashi. Ta karɓa tana murmushi ta ce thank you. Ta ƙarasa tana kallon idanuwan shi. Ɗauke kai yana ɗan murmushi. Sport wear da wasu jesi masu kyau sosai ya fiddo ya miƙa wa Tasi'u. Wayyo yaya, ta ya ka san abin da nake so kenan? Ya yi murmushi, ai na san yadda kake son ƙwallo shi yasa. Na gode sosai, Allah ya ƙara buɗi.
Suka amsa da amin. Mama ta kalli jakar. Babu komai, ta ɗago ta kalle shi yana ƙoƙarin miƙewa, ta kalli Afnan da kanta ke ƙasa tana juya spoon ɗin. Aliyu, wai kowa ya hankalin shi kwance. Me kake nufi, ina tsarabar Afnan? Sai da ya ɗan kame ya ce, mama, ban san tana nan ba ai. Na zaci tana gidan mijinta, ban zaci za ta yi muku rakiya ba. Mama ce kamar ta miƙe ta rufe shi da duka, wani sabon salon iya yin ne kuma wannan? Zai ce bai san Afnan ba ta da aure ba ne ko me yake nufi? Na ga ka kawo wa Jawahir, ita ka san tana nan ne? Jawahir ce ta ɗan juya ta taɓe baki. Ya ce, mama, ita ta faɗa min za ta zo musamman don ta tare ni. Rantsa ido mama ta, Aliyu ba zai kashe mata yarinya ba. To Aliyu, Afnan na gidan nan, aure rai ne da shi kuma ya mutu. Dan haka maza ɗauke ta yanzu, ba sai an jima ba, ka wuce ka je ka saya mata ta tsarabar. Bata ba su fuskan magana ba, duk su biyun ransu a haɗe. Ina mota, ya faɗa kamar baya so, ya wuce ya fita. Ta miƙe, bata so wannan hukuncin na mama ba, don yanzu Allah kaɗai ya san me zai faru a fitan nan nasu. Gabanta faɗuwa yake, babu abin da take ji banda tsoro. Hulakanta ta zame ta sanya mayafin akan tufkakken gashin da ta fito. Cikin yanayin tafiyarta ta isa motar, ta buɗe gaba ta shiga. Ta zauna tana wasa da yatsunta. Ta fi minti 2 da zama kan ya kunna motar ya ja ya fice kamar zai tashi sama. Tsorata ta yi, tana matuƙar tsoron a yi gudu da ita a mota, kuma fa ya sani. Idanuwanta ne fara sako da hawaye. Yaya, dan Allah ka yi haƙuri, ta faɗa muryarta na rawa, gabanta na faɗuwa. Bai bar gudun ba sai da ta sakar mashi kuka kawai ya rage gudun yana jin tsaki. Bata bar kukan ba don kamar wanda ya tsokano ta ta ci gaba da shashsheka. Tafin hannun shi ya dan buga kan sitiyarin, karon farko ya kai kallon shi gare ta. Ki mun shiru malama, ko sai na buɗe ƙofar nan na cillar da ke waje. Uban me aka yi miki? Rintsa ido ta yi, tun dawowar shi wannan ne magana mafi tsawo da ya mata. Amma kuma magana ko kaɗan bai mata daɗi ba. Ɗagowa ce ta nemi shi kallon da gaske zai iya cillar da ita daga motar shi. Cikin kuskure suka haɗa idanuwa, da sauri ya kauda nashi yana jin tsaki. Ka yi haƙuri don Allah, ta sake faɗa cikin muryar kuka. Bai yi magana ba. Ya dan Allah ka gafarce na yi nadama abin da na aikata. Na kuma gane kuskure na, ba dan ni ba, ka dubi ƙaunarka da Allah da manzansa ka yafe min. Labbansa ya taune ya yi fakin a wajen wani sto mai girma na kaya. Shiga ki siyi duk abin da kike so. Ke kika san abin da kika yi da kike buƙatar haƙuri. Ni ba ki min komai ba. Gwara tun wuri ki rufe min baki kan ki haɗa ni da uwata. Kallon da gaske kake ta yi mishi, bai tanka ta ba, ya ajiye mata kad ɗin shi. Dole ta fito. Ta jima tsaye kan ta nufi ciki kamar kazar da ƙwai fashewa a ciki. Riga biyu ta ɗauka kamar yadda ta ga ya kawo sauran. Ta biya ta fito. Kayan hannun nata ya zuba idanuwa kan ya fito ya miƙa mata hannunta. Hannun shi ta bashi ATM ɗin ya koma ciki. Can ya fito da wata jakar da ta ɗan fita hannunta girma ya jefa mata a kan ƙafafuwarta. Ta bi kayan da kallo. Zuwa yanzu tana matuƙar jin zafin abin da yake mata. Bata motsa ba suka isa gida, babu wanda ya magana. Yana fakin ta ɗauki wanda ta saya. Ta sa hannu za ta buɗe ƙofa sai ta ji ta a rufe. Jin ƙofa a rufe, waigowa ta ta kalle shi. Bai kula ta ba, ita ma sai bata ce komai ba, ta ci gaba da zama. Kusan minti 5 kan ya furta, wannan kuma wa kika barwa? Ɗauka ta yi, sa hannu ya buɗe ƙofa. Ta fice tana rufewa da ƙarfi. Dan gabaki ɗaya ya ɓata mata rai, haka ta shige gidan. Ya ɗan jima a wurin kan ya ja motar ya fice daga gidan gabaki ɗaya. Tana isa ɗakinsa ta wullar da jakunkunan ta wuce ban ɗaki, tana ji kamar ta kurma ihu. Fushin da yake yi da ita kamar ya kashe ta, sai dai babu abin da ya fi ƙona ranta irin abubuwan da suke yi da Jawahir a gidan. Idan ta tuna abin da Jawahir ta yi mata, duk dan saboda ta ƙara nesanta ta da Aliyu, sai ta ji kamar ta shaƙo ta. Ta riƙa dukanta har sai ta mutu, amma babu wannan dama. Za ta ci gaba da dauriya, za ta ci gaba da dannewa. Da abin da Allah ya tsara shine daidai. Wanke fuskar ta ta fito ta samu Walida na ware kayan bayan nata guda biyu, guda biyar ya ƙara mata. Riga da wando masu kyau da tsari wanda duk buɗaɗɗu ne, ba waɗanda za su kama ta ba ne, sai riguna dogaye. Wow, Anty Afnan, kayan nan naki sun yi kyau ainun, kuma sai kika zaɓo kala ɗin da kika san zai miki kyau.
Ai wannan gwara ke ma da aka saya miki a nan da namun ma na can. Jawahir da ke zaune ta ja kwafa tana taɓe baki yayin da Afnan ta ɗan murmusa kawai. Bata ce komai ba ta fice daga ɗakin. Dan haɗa numfashi da Jawahir ba san shi take yi ba. Rayuwarsu ta ɗauki wani saiti na daban. Afnan ta yi wa kanta karatun ta natsu, ta shiga wasan ɓuya da shi. Tunda ta bashi haƙuri ya ƙi haƙura, kuma abubuwan da suke yi da Jawahir wata rana zai iya saka zuciyarta tarwatsewa. Gabaki ɗaya ma ta faɗi ta mutu. Hakan ya sa duk yanda Jawahir ta so shaƙa mata bata samu fuska ba. Haka ta daina. Ko shiga ɗakin mama bata cika yi ba don kar su haɗu. Tana karyawa za ta samu waje. Wani ƙarin abin da ya sake ɗauke mata hankali ma, Daɗi sai ya aiko da mota a ɗaukar mishi ita ta je ta yi mishi yini cir har dare idan ba shi da abin da zai yi. Wani lokacin ma yakan ɗauke ta su fita tare shopping har ya saya mata abubuwan da take so. Dan har system da iPad duk ya siya mata, kullum cikin shopping suke. Kullum cikin yin shopping suke. Sababbin kaya kuwa ga su nan burjik. Idan ta nuna mishi ya isa haka sai ya ce matsayin mahaifinta yake, duk abin da bai mata a baya ba yana so ya rama mata. A wannan tsakanin suka shaƙu sosai ta yanda duk wani labari na family ɗinta ta san shi. Har wasu hotunan da ya sake zaƙulo mata, kuma shi ma ya ji rayuwarta na baya, babu abin da ta ɓoye mishi. A sanda ta zo kan matsala Aliyu ya ƙi sauka daga fushin shi, har ma wai aure zai yi, kuma wacce zai aura ɗin ce in ta tuna take ji kamar za ta daina numfashi. Kallon ta ya ce, "Mama na, ba zan dawo da abin da ya wuce ba tunda kin riga kin fahimci kuskuren ki. Yanzu gyara kike so. Ina so so ɗaya da ki saka ƙafafuwanki cikin takalman Aliyu. Son fa da kike mishi bana tunanin yayi rabin wanda yake miki. Yanzu ya zuciyarki take ji idan kin gan shi da wata? To fa ya ji fiye da abin da kika ji. Idan ya tuna cewa kin auri wani har ma kin zaman aure da shi har da rabo. Da Allah bai sa kin yi bari ba kenan har da goyon ki yanzu. Ba ina ba shi goyon baya ba ne, amma yana da gaskiya. Bana so ki yi fushi. Ki ci gaba da janyo hankalin shi gare ki, duk duniya bana tunanin akwai wanda ya san Aliyu irin ki. To ki bi duk wani hanya da kika san zai sauko, matuƙar hanyar nan bai saɓa wa koyarwa addini ba. Sadaukarwar shi a gare ki abu ne da ba kowane gama garin namiji ne zai iya ba, Afnan." Kanta ta mayar ƙasa, ta sani, ta san ko naman jikinta Aliyu ya ce yana so ya cancanta da ta bashi. Sai dai ba ta tunanin in Jawahir na nan zai yi abin da ya dace. Tana tsoron wulaƙancin shi. Yau sun tashi da shirye-shiryen abincin baƙi, girki sosai suka yi ta da Walida. Jawahir dai bata leƙo ba don bata canza ba a yanda take. Ko bayan gargaɗin Aliyu sun zauna sun tsara yadda za su ke aiki da Walida, amma bata sa musu baki ba. Bare ma ta yi aikin. Hakan yasa suka bi ta sabgarta. Mandi rice suka yi da ta cika gidan da ƙamshi, sai zoɓo suka haɗa salad. Duk a dining suka jere su. Suka je suka yi wanka. Tana jingine da gado zaune cikin shigar riga da siket, blouse ne da ya mata kyau sosai. Waya take da Khadija akan zuwan su Jabir ɗin. Daga nan suka koma magana kan bikin ta da ake maganan matso da shi kusa. Nan an sake tafiya yajin aikin da babu rana. Babanta ya ce ko an dawo daga yajin aikin lokacin da aka ɗauka na auren da tunanin ta gama shekarar farko zai koma. Kuma ya shiga lokacin karatunta tunda babu ranar komawarsu. Fara'a sosai ya bayyana a fuskarta take tambayar ta yaushe aka tsayar kuma. Ƙila wata 2 masu zuwa in har ba a koma ba kenan. Masha Allah, Allah ya nuna mana. Na tabbatar babu wanda ya kai ya Jabir murna. Ai har rawa sai da yayi, abin nema ya samu. Suka yi dariya tare, suna cikin magana ta ji shigowar mota. Ƙila su ne suka iso. Bari mu je mu tari baƙi. Hijabi ta sanyo ta sa suka ta fita, aiko su ne. Har da Gwaggo Salamu da Indo maraba suka shiga yi musu, shi ma kuma dama yana sama. Jin isowarsu ya sauko aka shiga gaisawa. Sai a lokacin Jawahir take jin wai suna taya Afnan murnar samun danginta. Ta shiga mamaki ƙwarai, ashe shi yasa da ta tambayi Walida ina Afnan ke zuwa take dawowa da abubuwa ta ce mata bata sani ba. Bata gama sake firgita ba sai da ta ji wai Daɗi wannan mutumin Da ta yi ta santin gidan shi take addu'a su sake komawa shine uncle ɗinta. Ta yaya uncle ɗin Afnan zai kasance mai kuɗi da suna haka? Gogo Salama da ta hangala baki ta ce, yaya ba dai uban gidan Aliyu ba, wannan shugaban mayaƙan saman na sojoji da babu wanda bai san shi ba a Katsina da ma arewaci. Kawu ya gyara zama ya ce, har ma da kudanci. Shi dai ai tamkar uba yake a gare ta da mahaifinta da ya haife ta da shi suna 'ya'yan mata. Anya dai da dai an sake bincikawa, ina wannan gwajin na jini an yi? Jawahir ta ce cikin kiɗimewa. Ai kam dai kar a ƙaƙaba masa. Mama ce ta ce duk ba a buƙata saboda duk wani shaida ya bayyana. Hakan yana da hoton mahaifiyarta kuma Aliyu ya santa, sannan duk danginta ga su nan a hoto. Aliyu ne da ya kasa shiru duk da bai kalle ta ba ya furta, ma ba su da buƙatar shaida, duk wanda bai yarda ba matsalar shi ce. Jabir ne ya ture shi yana sake yi wa Afnan murna, ta amsa tana mamakin halin Gwaggo Salame. Bata gama mamaki ba sai da aka ce a sako musu da abinci ƙasa su ci. Gwaggo ta yi zurf ta miƙe tana mai da Afnan. Zauna abinki, ai kun sha aiki, bari na kawo. Takaici ne ya turnuƙe Aliyu yayin da su Walida da Tasi'u suka hau dariya. Yanzu Afnan ta zama abin ririta kenan a wajen Gwaggo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu.